Masu kalma da saurare, muna muku barka da kasancewa tare da mu a labaran yammaci na PMB TV da ke zuwa muku kai tsaye da kanan birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Yanzu kuma ga kanu da muhimman labaran da muke tafe da su a labaran namu. Majalisar Wakilai ta Najeriya ta soki yadda gwamnatocin jihohi ke gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta bayyana shekarar 2024 a matsayin shekarar ta fi fuskantar ƙalubale ga ma'aikata. Kotun ɗaukar ƙara a Abuja ta rushe dakatarwar da aka yi wa shugaban hukumar yaƙi da almundahana ta Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, daga mukaminsa. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya gabatar da sabbin jiragen yaƙi marasa matuƙi samfurin Peklo da ake kerawa a wata masana'anta a ƙasar. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Yankin Afirka ta Yamma, ECOWAS, ta ce tana fatan 'yan siyasa a Ghana za su tabbatar da zama lafiya a tsawon lokacin zaɓen shugaban ƙasa. Wakilin Alphonso Davies ya nuna takaicinsa kan yadda Bayern Munich ke tattauna batun sabon kwantiragin ɗan wasan Kanadar mai shekaru 24 da yanzu haka ke son sauraron tayi daga Manchester United. Majalisar Wakilan Najeriya ta soki yadda gwamnatocin jihohi ke gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi, inda ta bayyana shi a matsayin cin fuska ga dimokuraɗiyya. Wannan dai ya gurgunta 'yanci da gashin kan ƙananan hukumomi, kuma dole ne a magance lamarin domin a kiyaye ƙa'idojin dimokuraɗiyya. Shugaban Majalisar Wakilan Honorable Tajuddin Abbas ya bayyana hakan a jawabinsa na buɗe taron tattaunawa kan gyaran zaɓen ƙananan hukumomi da tsarin mulki na ƙasa, wanda kwamitin majalisa kan duba kundin tsarin mulki ya shirya taron a nan Abuja. Tajuddin ya ce lokacin da zaɓuka suka kasance mara tsari, inda jam'iyya mai mulki ta mamaye dukkanin mukamai, ya bayyana a fili. Muna cewa wannan cin fuska ne ga ƙa'idojin dimokuraɗiyya, a cewar sa. Ya kuma ƙara da cewa irin waɗannan zaɓukan ba wai kawai na kawo cikas ga dimokuraɗiyya ba, har ma suna haifar da matuƙar damuwa game da daidaito da ayyukan ƙananan hukumomi. Wannan yanayi ba abin kunya ba ne kawai, yana kawo babbar barazana ga dimokuraɗiyyar mu, yana haifar da mummunan yanayi inda abubuwan da ba a so suke kutsawa cikin ƙananan hukumomi, galibi ba su da ƙarfin da ake da buƙata da hangen nesa don gudanar da mulki kamar yadda ya kamata. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta bayyana shekarar 2024 a matsayin shekara ta fuskantar ƙalubale ga ma'aikata a ƙasar. Shugaban ƙungiyar ta NLC Joe Ajaero ya bayyana hakan a nan Abuja a wani taron ma'aikatar Hamatan na 2024 mai taken ƙungiyoyin kasuwanci da neman sabuwar kwangila ta zamantakewa. A cewar sa, shekarar 2024 ta cika da tsananin wahala ga ma'aikata a Najeriya. Ina maraba tare da ku da ganin shekarar da muke ciki, wanda muka shaida ɗaya daga cikin mafi girman tashin hankali a tarihinmu na masu gwagwarmaya. Lokaci ne da aka yi ta mana yaudara, an kuma yi mana barazana ga tsaronmu. Ƙungiyar ƙwadago ta bijirewa yunƙurin gwamnati na wato janye tallafin man fetur da kuma ƙarin kuɗin VAT, abin da 'yan ƙwadagon suka ce zai ƙara jefa 'yan Najeriya cikin wani yanayi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tura sabon jerin sunayen mambobin hukumar kula da cigaban arewa maso yammacin Najeriya zuwa majalisar dattijai domin tantancewa. A cikin wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai da dabaru Bayo Onanuga ya fitar a Juma'a, ya bayyana cewa an maye gurbin wasu daga cikin sunayen da aka fara turawa. Shugaban da aka zaɓa yanzu shine Alhaji Lawal Ismail Abdullahi, sai kuma Farfesa Abdullahi Shehu Ma'aji, wanda zai ci gaba da riƙe muƙamin Darakta Janar da tare shugaban. Hakanan Tinubu ya naɗa Honorable Emeka Atuma a matsayin shugaban hukumar cigaban kudu maso gabas ZC, ya kuma tunayen wasu mambobi na WDC daga yankuna daban-daban na Najeriya. Kotun ɗaukar ƙara ta Abuja ta rushe dakatarwar da aka yi wa shugaban hukumar yaƙi da almundahana ta jihar Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, daga muƙaminsa. Hakan ya biyo bayan hukuncin da kotun mai alƙalai uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Umaru Faduwa ta zartar, wanda ya bayyana dakatawar da lamarin mai cutarwa kuma tauye haƙƙin Muhuyi ne da wato na jin ba'asinsa. Da ke yanke hukunci a jiya Juma'a, mai shari'a Fadawu ya bayyana cewa dakatawar da kotun ɗa'ar ma'aikata ta yi wa Muhuyi bata dace ba kuma ta saba wa tsari na jin ba'asi ta kowane ɓangare, kuma mun umarci a miƙa batun ga wani rukunin alƙalan kotun ɗa'ar ma'aikata na daban. A ranar 4 ga watan Afrilu na 2023 aka dakatar da Muhuyi Magaji Rimin Gado sakamakon zarge-zarge na aikata ba daidai ba da dokar ɗa'ar ma'aikata ke yi masa. Kotun ɗa'ar ma'aikata ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ɗanladi Umar ta umarci gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf Da sakataren gwamnatin jihar su naɗa wanda zai jagoranci hukumar ta yaƙi da cin hanci da rashawa a matakin riƙo har sai an kammala sauraron ƙarar. Babban hafshin tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya jaddada cewa ɗaukar matakin soja kaɗai ba zai samar da tsaron da ake da buƙata a Najeriya ba. A cewar sa, matakin soji bai wuce kaso 30 cikin 100 na abin da ake da buƙata wajen tabbatar da tsaron Najeriya ba, yayin da ragowar kaso 70 ɗin ya dogara akan matakan zamantakewar siyasa da na tattalin arziki. Janar Musa ya bayyana haka ne yayin wata tattaunawa akan tsaron Najeriya da kare muradun ƙasa da cibiyar yaƙi da ta'addanci ta Najeriya ƙarƙashin ofishin mashawarcin shugaban ƙasa akan harkokin tsaro ta shirya da haɗin gwiwar 'yan jaridu masu ɗaukar rahoton tsaro a nan Abuja. Babban hafshin tsaron, wanda ya shirya akan maudu'i mai taken tsaro da muradan ƙasa, ya ce 'yan jarida za su riƙa ba da rahotannin ci gaba a harkar tsaro. Ya jaddada buƙatar haɗa ƙarfi wajen tunkarar matsalar rashin tsaro a Najeriya. Christopher Musa ya ƙara fayyace rawar da aikin jarida zai iya takawa wajen inganta tsaro a Najeriya. Najeriya dai na ci gaba da fuskantar ƙalubalen tsaro, musamman a yankunan arewa maso yammacin Najeriya, inda baya-bayan nan 'yan bindiga a jihar Zamfara a yankin Maru na jihar Zamfara suka dasa nakiyoyi kusan sau uku, abin da ya jawo asarar rayuka da kuma ɓannata dukiyoyin al'umma. Mutane 23 suka rasa rayukansu sakamakon ɓullar cutar zazzaɓin lasa a jihar Ebonyi da ke kudu maso gabacin Najeriya. Gwamnatin jihar Ebonyi ta sanar da hakan yayin da take zayyano tsare-tsaren inganta walwalar al'ummarta da damar su ta samun kiwon lafiya a cikin jihar. Gwamna Francis Nwifuru, wanda ya bayyana hakan a ranar Alhamis yayin wani taro da ma'aikatan lafiyar jihar ta shirya a Abakaliki, fadar gwamnatin jihar, ya ce an tabbatar da mutane 48 daga cikin 394 sun kamu da zazzaɓin lasa tsakanin watan Janairu zuwa watan Disamba na 2024. Gwamna Nwifuru ya bayyana cewa jihar Ebonyi na da shirin kafa asibitin ƙwararru a kowace daga mazaɓin 'yan majalisar dattawa uku da ke jihar domin bunƙasa harkokin kiwon lafiya a yankunan karkara. Shugaban hukumar alhazai ta Najeriya NAHCON, Farfesa Abdullahi Saleh Usman Pakistan, ya karɓi baƙuncin ƙungiyar masu rahoto kan aikin hajji mai zaman kanta ta IHR, wacce ta kai wa shugaban ziyara domin jaddada ƙoƙarin da take na ganin gudanar da tsarin aikin hajji ingantacce. Coordinator ƙungiyar ta IHR, Alhaji Ibrahim Muhammad, shi ya jagoranci ƙungiyar, wacce kuma ta samu tattaunawa da shugaban ƙungiyar da musayar tunani game da ayyukan hajjin bana. Shugaban NAHCON ya yaba wa ƙungiyar kan irin kyakkyawan niyyarta akan shugabancin hukumar, inda ita kuma ƙungiyar ta tabbatar da shugaban ƙarfin gwiwa da take da shi kan hukumar na tabbatar da walwalar alhazai da kuma gudanar da aikin haji mafi inganci a bana. A yayin tattaunawar, hukumar ta IHR ta buƙaci hukumar NAHCON ta daɗa ƙaimi wajen tabbatar da an samu nasarar aikin haji na shekarar 2025. Sannan ta ce duk da ƙalubalen da ba a rasa ba, amma ƙungiyar ta yaba wa hukumar kan dagewa wajen ɗaukar matakan da suka kamata. Shugaban hukumar alhazai ta Najeriya NAHCON ya sanar da IHR cewa tuni ta fara ƙarfafa tsare-tsare na cikin gida da kuma haɗa kai da hukumar alhazai na jihohin Najeriya da masu jigilar alhazai da suke da lasisi da sauran masu ruwa da tsaki domin tabbatar da an samu aikin haji mai kyau da inganci. To yanzu kuma sai sashin labaran ƙetare. Ofishin jakadancin Amurka a ƙasar Ghana ya kira ga masu zaɓe a ƙasar su tabbatar da gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana ba tare da tashin hankali ba. Muna kira ga duk wanda ke da hannu a zaɓen na yau, ciki har da masu aikin sa kai da masu sanya idanu da jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki, su tabbatar da gudanar zaɓen cikin kwanciyar hankali ba tare da rufa-rufa ba. A nasa ɓangaren shi ma ofishin jakadancin Birtaniya a ƙasar ta Ghana ya kira ga masu zaɓen su taimaka wajen samar da sahihi kuma karɓaɓɓen zaɓe a ƙasar ta Ghana. 'Yar takarar mataimakiyar shugaban ƙasa ta jam'iyyar NDC mai hamayya Opoku Anyema ta kaɗa ƙuri'a ta a zaɓen shugaban ƙasa da aka kammala a ƙasar Ghana. A yayin da take jawabi ga manema labarai bayan jefa ƙuri'a ta, Mrs. Anyeman ta yi kira ga al'ummar Ghana su fito kwansu da ƙwarƙwata domin gudanar da zaɓen kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanadar. Kuna jin haushin abin da ke faruwa a ƙasar yanzu.
To ai don haka ne ma ya kamata ku fito ku yi zaɓen, me yasa kuke jin haushi? To ai wannan ne dalilin da ya kamata ku fito ku yi zaɓen, a cewar ta. Wannan rana ce mai muhimmanci a gare mu, kuma sakamakon wannan rana zai shafi kowa, ba wani don kaina ba. Ina kira ga mutane su fito domin kaɗa ƙuri'unsu. Rahotanni daga Siriya na cewa 'yan tawayen ƙasar sun ƙwace manyan garuruwa a kudancin ƙasar ta Siriya. 'Yan tawayen sun ƙwace mafi yawan yankin Dera, inda aka fara tayar da guguwar ƙin jinin shugaba Bashar al-Assad tun a shekarar 2011. Wata cibiya da ke lura da yaƙi mai zaman kanta na zamani a Birtaniya ta ce 'yan tawayen sun ƙwace iko da mafi yawan sansanonin soji bayan gumurzu da dakarun gwamnatin al-Assad. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito wata majiya daga 'yan tawayen na cewa sun cimma yarjejeniya da sojojin ƙasar sun janye daga yankin, inda suka koma Damascus, babban birnin ƙasar mai nisan kilomita 100 daga yankin, cikin ruwan sanyi. To sai dai a bincike, wato sai dai BBC ba ta iya tabbatar da wannan rahoto ba, waɗanda ke zuwa a daidai lokacin da ƙungiyar IS ke jagorantar 'yan tawayen a arewacin Siriya ke cewa ta ƙwace birnin Homs. Kwaje Juma'a ƙungiyar Observatory Human Rights ta ce 'yan tawayen da ke kudancin ƙasar sun ƙwace iko da kashi 90 cikin 100 na yankin Dera. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS, ta ce tana fatan 'yan siyasa a Ghana za su tabbatar da zama lafiya a tsawon lokacin zaɓuɓɓukan shugaban ƙasa da aka kammala. Shugaban tawagar ta ECOWAS, wanda shine tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan, ya bayyana hakan a lokacin da yake jawabi ga manema labarai a gundumar Ayawaso West Wuogon. Mr. Jonathan ya ce tawagarsu za ta yi aiki da masu ruwa da tsaki wajen magance dukkanin matsalolin da su taso a lokacin zaɓen. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya gabatar da sabbin jiragen yaƙi marasa matuƙi samfurin Peklo da ake kerawa a wata masana'anta ta ƙasar ta Ukraine, wanda a cewarsa tuni a kai kashin farko na jiragen da aka kera ga sojojin ƙasar. A wani rahoton bidiyo da ofishinsa ya fitar, ana iya ganin Zelensky yana rangadin masana'antar a wani wuri da ba a bayyana ba, tare da babban kwamandan sojin Ukraine Oleksandr Syrskyi da wasu jami'an tsaro. A cikin wani sako da ya wallafa a shafin sa na sada zumunta na X, wato Twitter, shugaba Zelensky ya ce makamin na jirgin sama mara matuki mai suna Peklo, wanda ke nufin wuta a harshen ƙasar Ukraine, yana cin nisan zangon kilomita 700 daga ƙarfin gudun kilomita 700 a cikin sa'a guda. Ya ce tuni makamin ya tabbatar da ingancinsa na yaƙi. Jami'ai a Ukraine sun ce jiragen suna da tsada, kuma ana kwatanta su da wasu makamai masu linzami da Rasha ta ƙera take kuma aiki da su. Majalisar Mulkin Soji a ƙasar Burkina Faso ta kori Firaministan ƙasar mai riƙon ƙwarya Apollinaire Joachim Kyelem de Tambela tare da kuma rusa gwamnatin ƙasar, a cewar wata sanarwar doka da ofishin shugaban mulkin sojin Ibrahim Traore ya fitar a jiya Juma'a. Dokar ta soji bata bayyana wani dalili na korar Tambele ba, wanda aka nada a matsayin Firaministan riƙon ƙwarya jim kaɗan bayan Traore ya ƙwace mulki a watan Satumba na shekarar 2022, a ɗaya daga cikin jerin juyin mulki da sojoji suka yi a yankin Sahel na yammacin Afirka da ke fama da rashin kwanciyar hankali a shekarun baya-bayan nan. Dokar ta ce mambobin gwamnatin da aka rusa za su ci gaba da gudanar da ayyukansu har sai an naɗa sabuwar majalisar ministoci. Ƙasar Burkina Faso tana fama da yaƙi da 'yan ta'adda masu tada ƙayar baya da kuma masu tsoron ra'ayin Islama, wasu da suke da alaƙa da ƙungiyar Al-Qaeda da IS, tun bayan da suka bazu zuwa cikin ƙasar daga makwabciyarta ta Mali kusan shekaru 10 da suka gabata. Yanzu kuma sai sashen labaran wasanni. Mai yiwa Manchester City farautar wato ya gano masu wato mai yiwa Manchester City a dan wasan Valencia daga Spaniya Pepillo mai shekaru 26 da suke ganin shi ya fi dacewa ya mai gurbin Rodri mai shekaru 28 da yanzu haka yake jinya. Dan wasan Southampton Tyler Dibling na cikin mutanen da Manchester United da kuma club ɗin Aston Villa ke farauta. Matashin mai shekaru da dama ya kasance wanda ƙungiyoyi har a Jamus da Italiya ke zawarci a yanzu. Da alama Crystal Palace ba za ta saurari tayin Manchester City da Arsenal kan ɗan wasanta na Ingila Adam Wharton mai shekaru 20 ba.
Sabon kocin Leicester City Ruud van Nistelrooy na shirin gabatar da tayin ɗaukan aro na ɗan wasan Manchester United mai shekaru 20 wato Toby Collyer. Celtic na iya ɗauko ɗan wasan Chelsea mai shekara 21 Carney Chukwuemeka a matsayin aro a watan Janairu idan Allah ya kai mu. Barcelona ta shiga rububi na ɗan wasan nan Jonathan Tah da kwantiragin suke karewa a Bayer Leverkusen a sabuwar kaka. Barca na kuma bibiyar ɗan wasan Sporting Victor Gyökeres mai shekara 26 da wanda ke taka leda a Lille daga Canada Jonathan David mai shekaru 24 domin mai gurbin Robert Lewandowski mai shekaru 36. Kocin Ipswich Kieran McKenna ya kasance mutumin da Tottenham ke hari a yanzu, yayin da ake ganin yiwuwar ta kori kocin ta Ange Postecoglou. Wani bincike ya nuna cewa Manchester City ta taɓa gabatar da tayin fan miliyan 85 a lokacin da Lionel Messi na Argentina ke Barcelona bisa kuskure a shekarar 2008. Duka duka nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yammaci a PMB TV, sai dai kuma za mu karanta musu kanun labaran kafin mu karkare namu. Majalisar Wakilan Najeriya ta soki yadda gwamnatocin jihohi ke gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi a ƙasar. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta bayyana shekarar 2024 a matsayin shekara da ta fi fuskantar ƙalubale ga ma'aikata a Najeriya. Kotun ɗaukar ƙara ta Abuja ta rushe dakatarwar da aka ba shugaban hukumar yaƙi da almundahana ta jihar Kano, Malam Muhuyi Magaji Rimin Gado, daga muƙaminsa. Daga sashen labaran ƙetare kuma kun ji shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya gabatar da sabbin jiragen yaƙi marasa matuƙi samfurin Peklo da ake kerawa a wata masana'anta a ƙasar ta Ukraine. Ƙungiyar Raya Tattalin Ƙasashen Yammacin Afirka ECOWAS ta ce tana fatan 'yan siyasa a Ghana za su tabbatar da zaman lafiya a tsawon lokacin zaɓen shugaban ƙasar. Daga sashen wasanni kuma wakilan Alphonso Davies ya nuna takaicinsa kan yadda Bayern Munich ke tattauna batun sabon kwantaragin ɗan wasan Canada mai shekaru 24 da yanzu haka ke son sauraren tayi daga Manchester United. Don da muka kawo ƙarshen labarin namu na PMB a wannan yammaci, sai kuma can idan Allah ya kawo mu da misalin ƙarfe 8 muke fatan za mu kawo muku wasu sabbin labaran, da fatan za mu yi lafiya.